Abubuwan da ke karya azumi kai tsaye guda 13 za mu irgo su. Na farko jama'a shine niyya. Duk wanda ya ɗauki azumi ba tare da yayi niyya ba, ba shi da azumi. Haka hadisin manzon Allah ya tabbatar. Abu na farko kenan. Don haka in kana tunanin kana azumi ba tare da ka ɗau niyya ba, wannan ba azumi bane, sunan azumin ka ma karyayya. Ina fatan an gane. Na biyu shine fasa niyya. Ma'ana ka ɗau niyyar azumin ka sai da rana kawai sai ka fasa niyyar. Babu shakka shi ma ya karya azuminka. Ina fatan an gane. Abu na uku shine cin abinci. Ka ci abinci da gangan, ko kuma ka sha ruwa da gangan, ko kuma ka je da gangan a maka wata allura wadda take ɗauke da abinci ko ruwa da gangan. Da ku kiyaye, da gangan. Ba in ba da gangan ba azuminka ba ta kare ba. Ku fahimta. Don haka wannan shine na uku. Na huɗu. Abu na biyar da ke karya azuminka shine saduwa da mace. Duk wanda ya sadu da matarsa ko kuma ya sadu da wata karuwarsa ya yi jima'i da rana, ku kiyaye, da daddare ta halatta. Ai da daddare baka azumi, so ya halatta da daddare, amma da rana tsaka kana ɗauke da azumi ka je ka yi jima'i, babu shakka azuminka ta kare. Kuma jama'a wannan fa akwai kafara fa, akwai azumi da zaka zo ka yi a matsayin kafaranka. Ina fatan an gane. Sannan kuma abu na shida shine jinin al'ada. Idan mace jinin al'ada ya zo mata, azuminki ya tsaya, za ki dakatar daga wannan ranar, azumin ya karye. Ina fatan an gane. Bayan azumi kuma za ki rama. Ina fatan an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na bakwai jama'a, abu na bakwai shine jinin biki. An san jinin biki ai, shine jinin haifuwa. Macen da ta haifu akwai jini da ke zuba, shine jinin biki. To duk matar da ta haifu tana ɗauke da azumi ko wannan jini yana zuba mata, babu shakka azuminta babu shi, in ma akwai ya karye. Jinin haihuwa yana karya azumi. Ina fatan an fahimta. Sannan kuma bayan azumi ita ma za ta me? Ita ma za ta rama. Ina fatan an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan kuma jama'a abu na takwas shine ridda. Rana tsaka kana cikin azumin ka kawai sai tunaninka ya canza, sai ka ce kai za ka bar addinin musulunci, to wannan azumin naka ya karye. Ina fatan an fahimta, azumin ka ya karye kai tsaye. Abu na tara da yake karya azumi jama'a shine wato ka ƙaƙaro amai da gangan, ka sa hannunka kana ƙaƙaro amai. Ina fatan an gane. Yana da matuƙar muhimmanci jama'a mu ɗauki bidiyon nan mu yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa musulmi, a tura ko ina, group group, ina ne ko ina, saboda a san wayannan abubuwa ɗin jama'a babu shakka suna karya azumi, azumin mai azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Jama'a kun fahimci ƙaƙaro amai yana karya azumi shine na tara. Na 10 shine wato allura mai ɗauke da abinci. Ka san alluran tana ɗauke da abinci, sai a je a yi maka shi. Ina fatan an fahimta. So wannan ma yana karya a wato azumi. Sai fitar da mani. Fitar da mani shi ma yana karya azumi. Ina fatan an gane. Sai kuma ainihin shaye-shaye. Ina 'yan shaye-shaye? Babu shakka yayin da ka je ka yi shaye-shayenka, in dai kana da azumi a bakinka, wannan azumi naka ya karye. Sai kuma abu na nawa kenan? Na 13 na ƙarshe shine yin ƙaho. Ka je a maka ƙaho, kun san ƙaho ai, shi ma yana karya azumi.